Baby, fito. Ina jiran ka.
Baby, ya kike?
Baby, saboda ka gani ne shi yasa kake guduwa?
Ba haka ba ne.
To me yasa? Saboda ba ka yi min kayan sallah ba shi yasa in ka ganni kake guduwa? Ka sani fa ka riga ka soke duk wani haƙoƙi a kanka. Saboda ba ka yi min kayan sallah ba shi zai sa ba, kar ka manta. Iyayenmu su suke da daman za su mana kayan sallah, ba wai kai da kake saurayin mu ba a ce za ka yi mana. Wannan ba haƙƙinka ba ne, wannan in ka riga ka aure ni na zama mallakin ka. Shi ne za ka yi min dole ko kana so ko ba ka so. Amma yanzu haƙƙina ba yana kanka ba, yana kan iyayena. Su ma matan da suke saurayi in bai musu ba suna faɗa suna wannan aiki, ai kamata iyayenmu ya kamata su yi mawa saboda su ne haƙƙinsu yake kai, ba wai saurayi ba. Ni ba wai don haka nake son ka ba, ina son ka ne don Allah.
Allah Ubangiji ya yi miki albarka. Tabbas da za a samu mata a cikin duniyan nan wanda suka kasance irin ki, to na tabbatar ma cewa lallai da samari da yawa ba su shiga gararin da suke shiga a yanzu ba. Wasu suna yin sata, wasu suna yin damfara don kawai su burge waɗanda suke ƙauna tare da yi musu kayan sallah. Wanda mutane da yawa sun ɗauki hakan wajibinsu ne. Dan a maganar da nake miki wasu ma ba su ɗauka cewa kayan sallah ba wajibin mutum ba ne. Amma Allah Ubangiji ya yi miki albarka.
Amin, ni dai baby na riga da na sani ba wajibi ba ne. Ni kuma daman ba don haka nake son ka ba, ni dai ina son ka haka ko kai mun ko kar kai mun, daman ba akan kai yake ba.
Allah ya miki albarka, babe.
Amin, su ma ina roƙon mata Allah ya ba su irin saurayina, amma fa ba nawa ba, nasu daban.
Na san wasu da yawa ba za su ji daɗin wannan bidiyon ba, amma rubuta ra'ayinka a comment section. Idan kuma kana da budurwa, tura mata don ka san wace ce kake tare da ita. Na gode.